Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗi riba a cikin abubuwa guda shida ne. Daga ciki kuɗi, zinari da azurfa, ba ƙari. To malamai duka sun sanya riba cikin abin da ba zinari da azurfa bane a babin kiyasi. Duk wanda ya ce maka akwai riba a naira ko dola, to ya sa ne a babin kiyasi, ya yi kiyasin naira ne da zinari da azurfa, don nassin hadisi zinari da azurfa ya faɗa. Ko الذهب بالذهب ربا إلا ها وها، والفضة بالفضة ربا إلا ها وها. Ko ba haka ba? Kiyasi ne. To saboda haka in shi kuma kiyasi ba a yin shi sai an san illa, wata menene dalilin hanin ko dalilin umarnin, shine illa. Menene yasa shari'a ta hana ko ce umarni? To sai malamai suka ce naqdiyya ne, wasu malamai, wato saboda shi kan kansa kuɗi ne wanda yake da ƙima ta kan kansa a cikinsa. Kaga yanzu zinari da azurfa ai ba a ciniki da su, ba amfani da su su kansu, ko sun koma kayan kuɗi ba kuɗi ba, ko? Amma har yanzu suna da ƙima. Har yanzu ma ba abin da ke ƙima na kansa a cikin kuɗi kamar shi. Har gold ɗin da sauransu, har dollar ɗin da sauransu, har yanzu da shi ake ƙaddara ƙimansa, ko ba haka ba? Saboda haka yana da ƙima zatiya, yana da wato value a kan kansa shi a matsayinsa da ba za ka iya raba su ba. To amma in ka ce haka, to kaga wannan illar ta zama ƙasira, watan ƙasira ba za ta iya wuce shi ta ta'addinsa zuwa wani abu ba. Ba za a iya ɗaukan wannan illan a sanya wa dala ko naira ba, don ba su da kima a kan kansu. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka sai malamai suka ce a'a, ba naqdiyya ce kiman ba, athamaniya ne. Athamaniya ne, kasancewansu kawai kuɗi ne da ake ƙaddara darajan abu da su. Akwai wanda aka rubuta wa 10, akwai wanda aka rubuta ma 100, akwai wanda aka rubuta wa 1000, kuma darajansu yana bambanta gudan abin da aka rubuta ɗin. Ko? To mu kaddara haka, mu kaddara haka, duk da kamar yadda na ce wancan maganar tana da tsawo ita ma. To wannan takaddan wani mutum ne ko wani gwamnati ko wasu abubuwa zai faru kawai rana ɗaya, sai bankin ƙasa kawai sai ta ce wannan takaddar yau, kamar yadda Ghana ta yi. Kawai Ghana sai ta wayi gari kawai ta ce yau cedi 1000 ya koma cedi 1. 1000 ne ko ta mayar ɗaya? Cedi 1000 ya koma cedi 1. To shikenan, ka ranta min cedi 1000 a jiya kafin yau ta mai da cedi 1000 cedi 1. Cedi. To yanzu idan ta mai da cedi 1000, shikenan sai ka zo ka ce ai cedi 1000 na baka, dan haka cedi 1000 zaka bani, dan mislu ne, number figan adadin dola ka bayar da shi, masalan mislan bi mislan. Ai yanzu dole kima ne, yanzu cedi ɗayan nan shi yake da kiman wancan cedi 1000, ko ba haka ba? Saboda haka in an tashi dawowa da shi, cedi 1 za a dawo da shi. Shi yake da kiman wancan cedi 1000 da yake ajiya 1000, yau gwamnati kawai ta waye gari ta mayar ɗaya. Shugaba Yar'Adua, Umaru Musa Yar'Adua, ya yi ƙoƙarin haka, ya soye wannan, ko ya soye mai da naira 1000 naira 1. To shikenan, ana binka naira 1000 shekaran jiya kafin gwamnati ta doka na mai da naira 1000 naira 1. Yau da ta mai da naira 1000 naira 1, sai ka ce naira 1000 har yanzu ake bi na a sabon naira da gwamnati ta canzawa kima. Mun fahimta? Saboda haka tun da ba yi da kima zatiya, malamai suka ce wannan fatawan na malaman Malikiya, ba Malikiya ba, duk yawancin malamai a zamaninsu ba su da kuɗi wanda bai da kima zatiya. Saboda haka karka nemi wannan bayanin da nake yi a littafan da aka rubuta kafin Nixon ya zo ya mai da kuɗi takarda. Takarda kuma wanda ba ta da da'am na dola nake nufi. Da duk takarda a matsayin kaman bank note, me ake kiransu? Me ake kiransu da ta kuɗin kuɗi? Wato kamar ina irin wata takarda da ake ba alhazai da in za su je hajji? Na? Banda BTA.
Travelers check, jazakallahu khairan. Travelers check ba za a yi takarda ne kawai sai a rubuta ₦100 ko 1000 ba a jikinta, a yi hoton ₦1000 ɗin, amma ba za ka je ka yi ciniki da ita ba, sai ka je banki ka bada ta, sai a baka wannan kuɗin ko? To ai takardan kuɗi wannan abin ne. Ko ba haka ba? Abin da takardan kuɗi take nufi a ƙa'idanta, wai in muka baka wannan ₦1000, CBN ta baka aka ganta a hannunka, to CBN ta yadda kana da gold mai kiman ₦1000 a hannunta. Ta yadda in an ga wannan ₦1000n, takardan nan da ta rubuta 1000 a jikin shi, da bai fi takardan da ta rubuta 100 daraja a haƙiƙa ba, bai fi takardan da ta rubuta 50 daraja a haƙiƙa ba, bai fi wanda ta rubuta 200 daraja a haƙiƙa ba. Ina fata an fahimta. Sai dai kawai a figure ɗin. To in an ganka da shi, a yi maka mu'amalan wanda yake da ₦1000 a wajenta. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka a ƙa'ida akwai wani abu ne da yake backing wannan takardar da take yawo a titi, wanda da gold ne, yanzu aka mayar dala saboda ƙarfin zalunci, ƙarfin kasan dankali, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi. America ta tilasta wa duniya amfani da currency ɗinta a matsayin abin da za ta yi amfani da shi don i'timad ɗin kuɗaɗensu. Mun fahimci wannan? To, don haka, ashe kaga wannan takardan kuɗin tana da garari na hawa da sauka, faɗi da ɗagawa. Da haka malamai a wannan zamanin suka ce, ba za a yi masa mu'amalan mislu ba idan aka sami irin wannan matsalar. In ba matsala mai faɗi, karanci ₦1000, a ƙa'ida bai kamata mu riƙa cewa dala ba, a ƙa'ida, domin ba yanda za mu yi ne sai mu yi amfani da shi. Amma a asali, kamar yadda ka sani, akwai abubuwa guda biyu na auna ma'aunin darajar kuɗi ko? Akwai foreign exchange rate, exchange rate kenan, sannan akwai a purchasing power indices. A exchange rate, menene canjin shi a dala? Ka karɓe shi yana ₦800, ka karɓi rancen kuɗin a hannun mutum. Sai ka zo biya lokacin ya koma 1,500 ko da 600 dala. To kaga yanzu akwai faɗi, faɗi kuma fahish, ghabnun fahishun. Ina fatan mun fahimta. To idan aka sami irin wannan, sai malamai suka ce to za a tashi daga misliya sai a koma kima. Za a tashi daga misliya, ba za a ce ai 10 ya baka, 10 za ka bashi ba. A'a, za a koma wa kima ne kuma yanzu. Menene kimansa a lokacin da ya baka? 800. Menene kimansa a yanzu? 1,600. Don haka a kimansa yana 800 za ka biya shi. Idan ghabnu ɗin ya zama fahish, to menene alghabnul fahish? Nan ma malamai sai suka yi saɓani. Wasu mafi yawa sai suka tafi akan sulus. Kila ma dalilin da ya sa Al-Imam Malik ya kawo wannan matsalan a nan babin yana da alaka da wannan. Menene yawa? Saboda kaga yanzu nan muka gama babin wasiya, as-sulus wa sulus kasir, sai kuma gashi ya dawo cikin babin aqdiya. Ko? To saboda haka wasu malamai sai suka ce sulusi shine ma'aunin yawa ɗin. Idan abin da ya faɗi ɗin ko ya hau ko ya sauka, bambancin ya kai sulusi, to za a koma kima a bar misliya. Idan bambancin ya kai sulusi, sawa'un daraja yayi ko faɗi yayi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai daga nisful ushri, daga nisful ushri, dan nisful ushri yana da yawa, ya zama gabnun fahish. Ga nisful ushri ne yanzu duk yawancin mu'amalan da ake yi a volatile economies irin na Nigeria, yau yana nan, gobe ya sauka can, jibi ya ɗaga can. To irin waɗannan kaga duk da kima za a riƙa koma kenan inda nisful ushri. Wasu kuma suka ce sudus, rabin sulusin kenan. To ala kulli halin dai mafi yawan malamai sun tafi akan sulusi. Duk inda bambanci ya kai sulusi, to za a tashi a mithliya A koma kan kima, domin fa addinin nan adalci ne. Ina fatan mun fahimta, addini adalci ne. Saboda haka addini ba zai zalunci mai karɓa ba, ba zai zalunci mai bayarwa ba.